A lokacin da ya nuna ƙarfi, isa, iko da kuma mallaka, sai da ya yi daga-daga da kuma ƙwace manya-manyan ƙasashen Turawa bila adadin a nahiyar Turai.
Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten
A cikin ƙasashen da ya ƙwace kuma suka dawo ƙarƙashin ikon shi sun haɗa da Poland, Denmark, Norway, Belgium, Netherlands, Faransa, Yugoslavia da kuma Greece. An yi tashin hankalin da ba taɓa ganin shi ba a duniya a daidai lokacin da ya yi ƙoƙarin ƙwace ƙasa mai ƙarfin iko, yaƙi da kuma ƙarfin soja, wato ƙasar Rasha, wanda sai da ya ƙwace kaso 80 cikin 100 na rukunin ƙungiyar ƙasashe daga mayya ta Rasha wanda ake kira da Soviet Union na wancan lokaci. Ka duba ƙarfi na ƙasar Amurka, ƙasar Ingila da sauran allies nata, amma sai da ya haɗe su baki ɗaya ya sa su cikin mawuyacin hali, suka rasa yadda za su yi da shi. Mutum ɗaya tamkar dubu.
Werden in unserem Zeichen wieder siegen!
Shine sanadiyar da ya sa aka fara yaƙin nan da ake ma lakabi da annobar duniya, wato yaƙin duniya na biyu. Yaƙin da ya janyo mutuwar mutane sama da miliyan 75, kusan kaso 3 na adadin mutanen duniya na wancan lokaci. Shi kaɗai ne yaƙin da aka fara amfani da atomic bomb, makamin nukiliya, wato makamin ƙare dangi. Yaƙin da ya yi sanadiyar jikkata miliyoyin mutanen da ba adadi, ya maida wasu makafi, wasu guragu, wanda a lokacin ne kabilar Yahudawa ta kusa karewa a doron duniya sakamakon kisan kiyashi da ya ringa yi musu, kuma sai da ya samu nasarar kashe Yahudawan sama da miliyan 6.100. Wannan ɗan tahaliki zuciyar shi a dake take, ba shi da tsoro, kuma sai da yi accumulating ƙarfi na power, ƙarfi na mulki da kuma ƙarfi na yaƙi fiye da tunanin duk mai tunani. Sai da ya rikita duniya baki ɗaya, kuma kaɗan ya rage mai ya mallake ta bayan ya samu nasarar shawo kan mutanen ƙasarsa, wato Germany. Maƙe hannun hagu a ɗaga hannun dama shine signing da kuma gaisuwar da ake yi mai. Mutum ne da ya sa a ransa ko ya yi nasarar yaƙin duniya na biyu ko kuma ya kashe kansa tare da duk wani ɗan ƙasar tashi, domin akwai wani lokaci da ya ga alamun rashin nasara, nan take ya fara lalata hanyoyin jirgin ƙasa da rushe-rushe a cikin ƙasar tashi. Zafin zuciya ne da dakewa ta sa ya yi bala'in iya magana irin ta siyasa a cikin mutane, wanda tun yana ba kowa ba, wato lokacin da aka haife shi a shekara ta 1889 a wani ƙaramin rukunin gidaje da ke Braunau cikin ƙasar Austria. Mahaifin Hitler ɗan asalin ƙasar Austria ne, ita kuma mahaifiyarsa 'yar asalin ƙasar Germany ce. Shine ɗa na farko da ya rayu a jerin yara huɗu da iyayen shi suka haifa, maza uku, mace guda ɗaya. Duk sun mutu a yayin da basu wuce 'yan watanni da haihuwa a duniya ba. Wannan shine mahaifin Adolf Hitler mai suna Louis. Ya kasance mai zafin zuciya kuma mai yawan shan giya. Hitler ya sha wahala matuƙa a wurin mahaifin nashi, wanda ko da yaushe yana mai dukan Hitler da azabtar da shi. Duk da babar ba ta so, wata ran har shiga take tsakanin su don ta ɗauke dukan da baban zai ma Hitler. Baban yana mai alakanta azabtar da yake yi mai da cewa ita ce hanya kaɗai da za ta sa ya zama mai dauriya, jarumta da kuma samun duk abin da ya sa a gaba don ya same shi. A shekara ta 1900 ne Adolf Hitler ya tafi makarantar sakandare zuwa wani ƙauye a cikin ƙasar ta Austria mai suna Linz, wanda yana ɗan shekara 9 ne kacal a lokacin. Ba tare da sanin kowa ba, zuwan Hitler wannan makaranta ita za ta canza rayuwar shi da ma nahiyar Turai na har abada. Duk da shekara 7 Adolf Hitler yayi yana zuwa wannan makaranta, ya koyi wasu irin aƙidu kala-kala a wurin malaminsa mai suna Leopold Poch, wanda har sai da ta kai ta kawo aka kori malamin daga makaranta saboda aƙidunsa, kamar irin su German nationalism, patriotism da dai sauran aƙidu marasa kyau. Aƙidun sun mai da hankali akan Germany ta zama ƙasa guda, mutane guda, don suna yare ɗaya ne da al'adu da Austria. A shekara ta 1907 ne Adolf Hitler ya fita daga makarantar ya tafi babban birnin Austria mai suna Vienna, yana ɗan shekara 16 kenan. A hannun Adolf abubuwan zane ne, kuma ya zo birnin ne don ya shiga makarantar zane-zane, kuma ya yi applying samun gurbin karatu a wata makaranta mai suna The Academy of Fine Arts Vienna. Ɗalibai 100 ne suka yi applying, amma ɗalibai 28 kacal ake buƙata. Hitler yana matuƙar son yin zane-zane tun yana ɗan ƙaramin yaro. A lokacin da masu yin jarabawar suka kalli zane-zanen da Hitler ya yi, sai suka fashe da dariya kuma suna masu tsokanar shi akan zane-zanen da ya yi. Suka ce bai yi kyau ba kuma bai iya zane-zane ba, saboda haka ba za su ba shi gurbin shiga makarantar ba. Abun ya matuƙar ɓata masa rai sosai, kuma ya ji cewa bai san yadda zai yi da rayuwar shi ba. Yana cikin wannan halin ne kawai mahaifiyarsa, wato Clara, ta mutu sakamakon ciwon kansa. Adolf Hitler ya ji mutuwar nan sosai da sosai, sannan aka ƙara mai da mutuwar mahaifinsa Louis. Bayan wani ɗan lokaci ya ƙara ƙoƙarin yin applying na wannan makaranta a karo na biyu. A karo na biyun ma suka hana shi gurbin shiga makarantar. Wannan karo kam ya fi kowanne zafi, domin babu wata dama da zai ƙara samun yin applying, domin kowane ɗalibi so biyu ake ba shi damar yin applying. Adolf Hitler ya shiga cikin wani mawuyacin halin da bai taɓa shiga ba.
Ba shi da gida, ba shi da wurin wanda zai je. Wannan dalilin ne ya sa ya shiga wani gida mai kama da gidan marayu. Gida ne da gwamnati ta samar da shi wa wa'inda ba su da halin wurin bacci da cin abinci. Wannan gida kuwa shine zai mai da Hitler mai dakakkiyar zuciya da rashin tsoro na har abada. Domin samun 'yan kuɗaɗe, Adolf Hitler ya fara yin zane-zanen dogon gidan Biyatna yana siyarwa, sannan ya zama ɗan koren 'yan siyasa suna biyan shi. Ya sa idon shi sosai akan harkokin siyasa kuma yana nazartar komi da ke faruwa. Nan ya kasance mutum mai bibiyar manya-manyan 'yan siyasa, yana shiga jikinsu. Duk rigingimun siyasa akan idon shi ake yi. Hakan ne yasa ya samu aidiyar cewa domin samun wani mukami, to da rigima da tashin hankali ake samun shi. Ana haka ne a shekara ta 1910 babban birnin na Austria, wato Vienna, ya fara cika da kabilar Yahudawa. Sun fara yawa a birnin don har sun kai kimanin 175,000 a cikin birnin. Hakan ne yasa Hitler hankalin shi ya karkata kansu kuma ya fara nazartar su ba tare da sanin shekara 4 masu zuwa ba komai zai kwaɓe rayuwar shi da ma ƙasar Austria baki ɗaya. A shekara ta 1914 ne yaƙin duniya na farko ya ɓarke. Yana ɗan shekara 25 ne yaƙin duniya na ɗaya ya fara. Yana cikin taron mutane da suke ta ihu da ƙarfafa gwiwar ƙasar shi za ta ci yaƙin duniya na farko. Akwai ainihin hoton shi da aka gano shi cikin mutane yayin da ake sanarwa yaƙin duniya na farko ya fara. Yana murna da farin ciki domin yana ganin cewa Germany za ta yi nasara akan Turawa. Sannan a ranar Hitler ya sa hannu ya zama soja domin zuwa a gwabza yaƙin da shi a matsayin ɗan aike. Aikin shi shine ya kai manyan saƙonni daga manyan commanders zuwa sojojin da ke filin yaƙi. Ya nuna bajinta matuƙa sosai da sosai don ba shi da tsoro, kuma a shekara ta farko an yi mai kyautar karramawa ta Iron Cross saboda ƙoƙarin shi. A shekarar ne sojojin Germany da sojojin British suka haɗu don murnar Christmas. A doka ta yaƙi a wancan lokaci, duk da ana yaƙi tsakanin makiya da makiya, sukan haɗu domin yin murna tare kamar ta Christmas, a yi waƙa tare, a yi murna tare. Amma Hitler ya ce ba zai je ba, yana mai cewa babu wani abu da zai haɗa shi da makiyan shi in dai ba ya kashe shi ba. Ana ta gwabza yaƙin ne a shekara ta 1918 aka yi rashin sa'a Hitler ya haɗu da makanta sakamakon wani gas da ake kira da mustard gas da sojan British suke amfani da shi akan makiyansu. Gas ɗin ya samu Hitler ido, hakan ne yasa ya daina gani. Nan aka ɗauke shi zuwa asibitin sojoji da ke arewacin ƙasar Germany don yi mai magani. Awanni ko kwanaki kaɗan yake ɗauka mutum ya dawo da ganin shi idan gas ɗin ya taɓa idon mutum. Amma cikin mamaki, bayan awanni da kwanaki, Adolf Hitler fa ganin shi bai dawo ba. Abin ya bawa likitoci mamaki sosai domin ba su taɓa ganin wanda gas ɗin ya same shi ba kuma ganin shi bai dawo ba sai Hitler. Hakan ne yasa suka tuntuɓi wani likitan halayyar ɗan adam, wato psychologist, domin suna zargin rashin warkewar idon Hitler ba daga idon shi ba ne, daga zuciyar shi ne da kuma tunanin shi. Duk da ƙaramin mukamin da Hitler yake da shi a lokacin, sun ɗauke shi da mahimmanci sosai duba da ba shi da tsoro kuma ba shi da kowa. Likitan ya ce musu abin da zai dawo mai da ganin shi shine yi mai maganganu na ƙarfin mulki, ƙarfin fawa, isa da kuma iko. Haka likitan mai suna Fasto ya tashe shi zaune, ya kunna kendil, ya fara zayyano mai cewa shi kaɗai ne zai ceci ƙasarsa Germany, shi kaɗai ne zai ceci mutanen, shi ya cancanta da mulkin Germany. Wa'innan kalamai ba iya kunnen Hitler suka shiga ba, can cikin zuciyar shi suka shiga. Fasto yana riƙe da kendil ɗin a hannun shi ya ce ma Hitler in dai yana ganin wannan haske to ya warke. Tabbas kam ganin shi ya dawo, kuma ya sa a ran shi shine wanda zai ceto ƙasar shi Germany. A shekarar ne ta 1918, wato ƙarshen yaƙin duniya na farko, Hitler yana kan gadon asibiti, wani malamin coci ya zo mai da labarin da ya rikita komi, ya sa Hitler cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba ko lokacin mutuwar mahaifiyarsa. Labarin shine Germany ta miƙa wuya ga British, wato ta rasa yaƙin duniya na farko. Take ciwon Hitler ya ƙara tsananta kuma ya daina gani, yana mai ihu da cewa ba zai yafe wa duk wanda suke da hannu na rasa yaƙin ba, kuma ya yi wa kanshi alƙawari ya ce tabbas ko ba daɗe ko ba jima shi zai dawo da martabar ƙasar Germany. A shekara ta 1919 ne Hitler ya koma wani birni mai suna Munich da ke kudancin ƙasar Germany, yana ɗan shekara 30 da haihuwa a duniya. A cewar shi, Germany ta rasa yaƙin ne saboda cin amana ta manya-manyan 'yan siyasar ƙasar wanda yawancinsu Yahudawa ne. Yana ma zargin turo su aka yi don karya ƙasar ta Germany. Nan ya fara bin duk hanyar da zai bi don ya shiga siyasar ƙasar. Nan har ya haɗu da wani ƙaramin rukunin 'yan siyasa masu tasowa da jam'iyyar su mai suna German Workers Party. Ba su da 'yan takarkaru da magoya baya sosai, suna taruwa a ɗan ƙaramin hall in mashaya. Sun burge shi sosai wurin nuna aƙida da ƙiyayya kamar yadda yake ji a ran shi. Aikan bai ɓata lokaci ba ya gabatar da kanshi a wurin su kuma ya tashi yayi magana mai shiga rai da jan hankali. Nan take suka ga Hitler a matsayin babban wanda zai ja jam'iyyar su zuwa gaba, kuma suka mai mukami a matsayin mai magana da yawun jam'iyyar a wurin taro kuma shugaban farfaganda. A cikin shekara ɗaya kacal jam'iyyar ta fara sanuwa, kuma aka mai da sunanta zuwa National Socialist German Workers Party, wanda muka sani a yau da Nazi. Kuma Adolf Hitler cikin ƙanƙanin lokaci Ya zama shugabanta. Tuni Hitler ya fara aikata abin da ya koya a Vienna, wato neman abu ta ƙarfi da tashin hankali. Nan ya haɗa ƙungiya ta tsofaffin sojoji da 'yan sa kai domin kare shi da kuma aikata abin da yake so. Ya samar musu da kaki su daki wanda ya bujire mai, su kashe wanda suke so. Hitler ya sa a ran shi ba zai bi hanyar zaɓe ba don ya zama shugaba, zai kwata ta ƙarfi ne. Wannan ne ya sa a shekara ta 1923 Hitler ya shirya yin juyin mulki a ƙasar. Ya samu aidar juyin mulki ne ta hannun wani mai suna Mussolini da ke Italy, wanda shi ma ya haɗa sojojin shi ya ba su kaki kuma ya yi juyin mulki a ƙasar Italy. Hakan ne ya tabbatar ma da Hitler zai iya kwatan mulki shi ma ba tare da yin zaɓe ba. A 8 ga watan Nuwamba ne Adolf Hitler ya doso da sojojin shi su kimanin 600 zuwa ɗakin taron da Prime Minister Gustav Kahr yake taro da nufin yi mai juyin mulki. Yana shiga ɗakin taron ya harba bindiga sama, sannan ya ƙaddamar da National Revolution, wato tumɓike da sake sabon shugabanci a ƙasar. Sannan ya jero sojin shi cikin wannan birni, wato Munich, da nufin ƙwace iko. Tuni 'yan sandan birnin suka ankare, sai suka buɗe wa sojojin Hitler wuta. Haka suka fatattaki sojojin na Hitler har aka kashe mutane 14 daga cikinsu. Da ƙyar Hitler ya sha bayan ji mai raunuka a jikin shi, kuma aka kama shi bayan kwana 3. Haka aka yanke mai hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari. Ɗaure Hitler da mukarrabansa a gidan yari ne ya ba su damar fara rubuta wani littafi mai suna Mein Kampf. Yana zayyano duk abin da ke ran shi da kuma abin da yake so ya kasance da tsare-tsaren siyasa. Mukarrabin shi yana rubutawa littafin da duka duniya za ta karanta. A cikin littafin ya bayyana da kuma siffanta cewa duk wani ɗan asalin Germany sama yake da kowa, kuma jininsu a shirye yake ya fito don ɗaga darajar ƙasar shi. Sannan ya kira Yahudawa da kansa da take cinye ƙasar Germany, kuma ya yi alkawarin sawa kansa nan magani ko me zai faru, saboda ya yarda da cewa Yahudawa sun yi bake-bake akan komi da kan bankuna, manyan mukamai na ƙasar. Sannan ya ce su ɗin turo su aka yi ganin ƙasar ta lalace wurin harkokin kuɗi, ga bashin da ake bin ƙasar ya yi yawa. Akwai wani abu da ake kiran shi da antisemitism, yana nufin bore kuma da ƙiyayyar Yahudawa da ake yi a Germany. Yin wannan antisemitism ba bakon abu ba ne shekara da shekaru, amma Hitler ya ɗauke shi ƙiyayya ta ajin ƙarshe na tsanar Yahudawan wanda har mutanen Germany suka fara ɗauka. Ya bayyana irin kisan da zai yi wa Yahudawan, ciki har da idea ta tara su a cikin babban wuri a sa musu mummunar guba ta iska duk su mutu. Abu kamar wasa, ba tare da sanin kowa ba, nan da shekara 20 masu zuwa zai aikata duk wayannan abubuwa. Ya kuma bayyana cewa 'yan ƙasar Germany suna da damar ƙwace duk wani fili ko abu daga hannun wanda bai da ƙarfi, musamman 'yan Rasha. Sannan ya tsara yadda zai ƙwace filaye da wurare da dama. A shekara ta 1926 ne Adolf Hitler ya bar gidan prison, wato gidan yari, yana mai kallon kanshi a matsayin ba mutum irin kowa ba, kuma ya faɗa wa mukarraban shi cewa ya hango duk abin da zai faru da tsare-tsaren shi. Sannan ya tabbatar musu shine wanda zai ceci ƙasar Germany kuma zai ƙarasa aikin da ya fara. Sannan ya ce wata rana kowa zai yarda da shi. Ya bayyana hakan ne a taron murnar fitowar shi daga gidan yari, wato a shekara ta 1926, amma wannan karan zai karɓi fawa da mulki ba ta ƙarfi ba, ta hanyar zaɓe. Nan take Hitler ya mai da jam'iyyar Nazi Party da take duka da kuma musgunawa 'yan ƙasar zuwa jam'iyyar zaman lafiya, ya kuma fara gagarumin kamfen domin shirye-shiryen zaɓe. Sai an shirya sojoji sosai idan zai je wurin kamfen, kuma baya fara magana sai ya tabbatar kowa ya yi shiru kafin nan ya fara magana. Zai fara a hankali ne, yana yi kaɗan-kaɗan, sannan sai ya fara hawa, yana hawa, sai ya fara ɗaga murya yana magana mai shiga rai. Ƙwarai wannan yana shiga zukatan mutane da mugun ƙarfafa musu gwiwa, kuma yana sawa mutane su yadda da shi cikin sauƙi. Haka jam'iyyar ta Nazi ta girma kuma ta zama babbar jam'iyya a ƙasar. A shekara ta 1929 ne Wall Street ta America ta faɗi da kasuwar stock ta duniya ta yi mummunan faɗuwa wanda ake kira da Great Depression, inda kasuwancin duniya ya shiga mummunan hali, talauci da rigingimu suka karu. Ƙasar Germany ta fi kowace ƙasa shiga mummunan hali saboda ƙasar America ta anshi duk wani bashikanta daga bankunan Germany don amfanin kanta, don ta tsira ita ma. A 'yan ƙananan lokaci kimanin 'yan ƙasar Germany miliyan 6 ne suka rasa aikin yi, wanda ƙiyayya da gaba ta ƙara ƙaruwa tsakaninsu da ƙasar America. Hakan ne yasa mutane hankalinsu ya karkata akan zaɓen shugaban da zai iya cire su daga wannan hali. Nan jam'iyyar Nazi ta fara samun mabiya da yawa saboda yarda da suka yi da Hitler zai fidda su daga wannan hali, kuma jam'iyyar ta ba Hitler mukamin chancellor a gwamnati. Wannan mukami kadai ya sa ya zama mai yanke hukuncin wanda zai rayu da wanda zai mutu. Ana haka ne Hitler ya roƙi 'yan majalisu da su ba shi dama ya ajiye constitution ƙasar, wato jadawalin yanda tsari da dokokin ƙasar yake, don aikata wasu muhimman abubuwa. Haka suka yadda ba tare da sanin hatsarin abin da ka iya biyo baya ba. Ya fara da sawa ana yi wa mutanen garin allurai da wasu tsarabe-tsarabe wanda yake cewa duk wanda yake asalin Aryan, wato cikakken ɗan Germany, to sama yake da kowace kabila a cikin mutane. Wannan shi ake kira da Master Race a tsakanin shekara ta 1930 zuwa ta 1940. A shekara ta 1931.
39 ne ya gabatar da daƙile duk wata cuta da za ta shafi yaran da za a haifa nan gaba. Sannan ya gabatar da dokar cewa jam'iyyar Nazi ita kaɗai ce jam'iyyar da ta halatta a cikin Germany. 'Yan siyasa kimanin 4,000 da masu goya musu baya Hitler ya sa aka kama, wasu aka dake su, wasu aka kashe su, wasu kuma aka ɗaure su a gidan yari. Yanzu kuma lokaci ne da Hitler zai kawar da duk wani maƙiyan shi na siyasa, ko da na kusa da shi ne. Cikin su har da shugaban sojojin shi mai suna Ernst Röhm. Ernst Röhm ya san Hitler kuma suna tare shekara da shekaru, kuma shi kaɗai yake da damar kiran shi Adolf, duk da da yaren German Adolf yana nufin dila ko kuma mu ce mai wayo. Röhm ya kasance yana yin wasu abubuwa ba tare da neman shawarar Hitler ba, sannan an taɓa haɗa baki da shi za a yi wa Hitler juyin mulki. Ana haka ne Adolf Hitler ya haɗa wani tarkon da ba taɓa yin shi ba a siyasance a duniya. Sunan tarkon The Night of the Long Knives, wato daren dogayen wuƙaƙe. Direct fassara kenan. Hitler ya haɗa taron duk shugaban sojojin shi a wani gida da ke Bad Wiessee da ke kudancin ƙasar Germany. Da sassafe Hitler ya nufo cikin hotel ɗin, ya shiga kai tsaye da masu gadin shi, ya nufi ɗakin Röhm, ya ce mai, "You are under arrest." Nan ya kama shi. Washe gari ya koma Berlin don halartar taro da shi da muƙarraban shi da iyalansu. Kamar ba abin da ya faru, ba tare da sanin kowa ba, awanni 24 da suka wuce Hitler ya kama manya-manyan sojoji da 'yan siyasa sama da mutum 200, kuma da dama daga cikinsu ya kashe su. Cikin wanda aka kashe har da na hannun damar shi, wato Röhm. Kowa na ta shagali a wurin tare da Hitler, ba tare da sanin babu wanda zai fita daga wurin a raye ba. Wannan shagali ba za a taɓa mantawa da shi ba har abada. Yayin da Hitler ya zame daga cikin mutane ya yi waya, inda sojojin shi suka zo suka ringa kisan manya-manyan 'yan siyasa a wurin. Kisan ɗaya bayan ɗaya suka ringa yi musu, ciki har da malaman coci da duk wani wanda yake ganin zai kawo mai cikas. Tsohon chancellor kuwa, General Schleicher, har gidan shi aka je aka kashe shi. Haka shi ma tsohon prime minister nan Gustav von Kahr, wanda Hitler ya so yi wa juyin mulki, aka je har gida aka janyo shi wurin wasu itace aka yi daga-daga da naman shi. Yanzu Hitler ya samu ikon da zai sa a kashe wanda yake so, a bar wanda yake so. Yanzu komi ya tafi kamar yadda ya tsara. Lokaci yayi da zai aikata abubuwan da ya rubuta a littafin shi Mein Kampf na kawar da Yahudawa baki ɗaya a doron duniya. A bikin shekara na jam'iyyar Nazi ne Hitler ya kaddamar da wasu tsauraran dokoki a ƙasar, wato a shekara ta 1935. Dokokin sun haramta aure tsakanin Yahudawa da 'yan asalin ƙasar Germany, sannan Yahudawa ba su da cikakken 'yanci a ƙasar yanzu, kuma kowane Bayahude kaya kala ɗaya za su ringa sawa, sannan sai sun sa alamar nan mai yalan tauraro ta cewa su Yahudawa ne. Sannan shagunan su na kasuwanci aka daƙile shi, kuma aka hana mutane siyayya daga wurin su. A cikin shekara 3 an wahalar da su, an dake su, an ƙona musu gidaje sama da 1,000, an lalata wurin kasuwancin su, an rufe shaguna sama da 7,000 na Yahudawan. An kama Yahudawa maza sama da 35,000, kuma ana ajiye su ne a wani wuri da ake kira da concentration camp. Wani mummunan gidan yari ne da yawancin Yahudawa za su haɗu da ajalinsu a wurin nan ba daɗewa ba. A lokacin 'yan ƙasar Germany suka tabbatar da ainihin ƙiyayya da Hitler yake yi wa Yahudawa, wanda take Yahudawa kimanin 250,000 suka gudu suka bar ƙasar. Wasu 250,000 har yanzu suna cikin ƙasar. Lokacin ƙwato filaye yayi, inda tuni ya haɗa muggan makamai da babu irin su a wancan lokaci a nahiyar Turai, kuma ya haɗa sojoji masu ɗumbin yawa wanda zuciyarsu cike take da rashin tsoro da ɗaukar fansa, wanda tuni ƙasar Germany ta canza daga wacce ta rasa yaƙin duniya na farko zuwa ƙasa mafi yawan soji, don 'yan ƙasar ma waɗanda ba soja ba sai shiga soja suke. Tuni ya yi zane-zanen inda zai karɓa, wato wuraren da aka ƙwace wa Germany lokacin yaƙin duniya na ɗaya. Wuri na farko da ya kwata shine ake kira da Landline, inda tuni ya aika sojojin shi suka cika wurin. Bayan shekara 2 ya haɗe Austria da Germany don cika burin shi da yake yaro tun a makarantar nan da aka kori malamin shi. Kowa ya yarda abin da Hitler yake yana kan daidai, kuma kowa yana murna. Bayan shekara ɗaya, wato a shekara ta 1039, Hitler ya ƙwace Czechoslovakia, wuri ne da yake da 'yan ƙasar Germany sosai da aka ƙwace lokacin yaƙin duniya na farko. Haka ya ƙara gaba ya ƙwace ƙasar ma baki ɗaya, duk da ba 'yan Germany a ciki. A duk lokacin da ya karɓi wuri, sai British da Faransa sun yi magana da barazanar cewa kar ya ƙwace wuri ko gari, amma ko a jikin shi, don ko sauraron su ma baya yi, domin yana ganin su ne akan layi. Kuma sun ce mai za su kaddamar da yaƙi a kan shi inda ya kuskura ya ƙwace ƙasar Poland, amma ya yi kunnen uwar shegu da su. 1 ga watan Septemba a shekara ta 1939 Hitler ya kai hari ƙasar Poland. Hakan na nufin wannan annoba ta fara, wato yaƙin duniya na biyu. A lokaci na farko Turawa sun ga mahaukacin shugaba inda yake kashe 'yan ƙasa kamar yadda yake kashe sojoji a duk inda ya je, kuma duk ƙasar da ya je kwata kashe su yake kamar soja. Ya yi wa sojojin shi umarni duk wanda suka haɗu da shi a hanya kawai su kashe shi, soja ko ɗan ƙasa. A lokacin sojojin Hitler ba su da suna saboda kisan da suke mutane, amma daga baya aka yi musu laƙabi da Crimes Against Humanity, wato 'yan ta'addan al'umma na duniya baki ɗaya. An kashe mutane ba adadi a Poland, wanda a cikin sati 6 ƙasar Poland ta faɗi ƙasa wanwar. Hitler ya cinye.
Ta. Kimanin Yahudawa miliyan 2 yanzu suna hannun Hitler suna jiran mutuwarsu. A shekara ta 1940 ƙasar Denmark ta miƙa wuya ga Hitler, sannan ya ƙwace ƙasar Norway, yanzu kuma ya nufi Faransa, inda yake da ƙarfin gwiwar cewa ƙwatar abu ta ƙarfi abu ne mai yiwuwa. Sannan ya sami ƙarfin gwiwar zai ƙwace ƙasa mai ƙarfin soja, wato ƙasar Rasha, inda a shekara ta 1941 ya ƙaddamar da hari na farko akan Soviet Union, wato gamayyar ƙasashen Rasha da ƙawayenta, kuma ya faɗa ma sojojin shi kar su ɗaga wa kowa ƙafa, inda aka kama fursunonin yaƙi na Soviet Union sama da miliyan 1.600. Haka aka kai su wani wuri mai suna Starvation Camp, wuri ne wanda yunwa ce kaɗai za ta kai ka har lahira. Sannan an harbe mutane sama da 500,000 daga cikinsu, sai suka rage iya Yahudawa ne a cikin wannan camp ɗin. Kuma a wannan lokaci ya bayyana cewa har yanzu bai fara yin komai ba. A ƙarshen shekara ta 1941 ne ya ƙwace ƙasashe da dama daga Soviet Union, wato gamayyar ƙasashen Rasha, inda yake riƙe da miliyoyin Yahudawa yanzu. Kuma lokaci ne da zai aikata duk abin da ya rubuta a littafin shi Mein Kampf na kisan Yahudawan. Nan wasu sojojin Hitler da ake kira da Einsatzgruppen, wanda aikin su kawai kashe mutane, suka fara bi suna kashe Yahudawan da aka kama da fursunoni na Soviet Union. Yanda ake kashe su, za a sa su su yi haƙar rami da kansu, sannan sai su jeru, sai a harbe su. Haka wasu rukuni za su ƙara jeruwa, su ma a harbe su su faɗa ramin. A wannan lokaci kaɗai Yahudawa miliyan 1.500 aka kashe ta wannan hanya, kuma wannan hanya ita ake kira da Sardine Parking. Adolf Hitler ya ƙaddamar da fara kashe duk yaran da suke da cuta ta musamman kamar guragu ko rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ma sauran cututtuka da ake haifar yara da su. Ana karɓar yaran daga wurin iyayensu zuwa wani asibiti da likitoci ke ma allura, allurar da za ta kashe yaran. Sai da aka kashe yara sama da 5,000 ta wannan hanya. Wannan hanya ta kashe su da alamu ba ta sauri, kuma suna ganin suna ɓata lokaci ne. Nan Hitler ya fidda wata hanya ta kashe su cikin sauƙi. A wani tsohon gini mai suna T4, nan aka shirya inda za a dawo da kashe mutane a cikin sirri, duba da tarzoma da ta fara faruwa ta rashin amincewar iyayen yaran da ma fara kalubalanta da zanga-zanga na kashe yara da Yahudawa. Hakan ne ya tilasta wa Hitler ya fara nuna soyayya wa yara a cikin mutane, kuma ya daina yadda sa hannun shi ya fito akan kowace takarda da za ta kaddamar da kashe mutane, wanda komi da sa hannun shi yake faruwa ta bayan fage. Hanyar da ya bi shine hanyar ta iskar gas da za a sa a cikin shawar wanka, sai a sa mutane a cikin ɗakin, sannan sai a saka musu ita. Sai da aka kashe yara sama 70,000 ta wannan hanya. A shekara ta 1941 ne shekarar da ya kammala camp camp, wato wuraren da za a ringa kashe Yahudawa, kuma ya gina wurin ne nesa da Germany, wato a ƙasar da ya ƙwace, Poland. Sunayen camp ɗin sun haɗa da Belzec, Sobibor, Treblinka, Majdanek da kuma Auschwitz. Yahudawan daga ko'ina da aka kamo za a ɗauko su a cikin jirgin ƙasa zuwa wa'innan camp ɗin. Wasu su mutu a hanya saboda yunwa da ishirwa, haka za a jero su a wannan wuri. Za a cire musu kaya, sannan a tura su a cikin ɗakunan gas ɗin nan mai masifar guba, sannan sai a kulle ɗakin cike da mutane. Daga bisani kuma sai a saka musu wannan gas ɗin. Haka za ka ji kukan mata, maza da kuma yaransu. Abin na da matuƙar tayar da hankali fiye da tunani. Wannan hanya ta kashe su ta zama hanya mafi sauƙi wurin kisan su, wanda a kullum akan iya kashe mutane sama da 12,000. Don kare kanshi, Hitler ya fara mai da zargin kashe Yahudawa kansu da kansu, yana mai cewa su suka jawo ya kashe su kuma sun cancanci haka. Mutane kam sun goya mai baya ba yanda za su yi, kuma suna mai girmama shi. A shekara ta 1944 ne kimanin Yahudawa miliyan 6 suka bakunci lahira, kuma duk saboda Adolf Hitler. Kuma lokaci ne Hitler da yake ganin ya cika burin shi da yake da shi tun yana ɗan ƙarami. Amma kash, masu madafin iko, ƙarfin mulki na can suna kulle inda za su biyo mai. Ƙasashe ne manya-manya suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka doso ƙasar ta Germany. Wa'innan ƙasashe su ne manya-manyan ƙasashe har a halin yanzu. Ƙasashen sun haɗa da United States of America, United Kingdom wato Ingila, ƙasar Rasha, ƙasar China, ƙasar Canada, Faransa, ƙasar Australia da sauran ƙasashen Turawa. Sun shiga Berlin, wato babban birnin Germany, da ƙarfin gaske, kuma ba su ɗaga kafa ko kaɗan ba, tare da sojojinsu da ake ma lakabi da Red Army. Haka mummunan yaƙi ya ɓarke yayin da sojojin Hitler suke ƙoƙarin dakatar da wa'annan Red Army na gamayyan manya-manyan ƙasashen duniya. A nan ne bayan ya yi lissafe-lissafen shi ya gano babu nasara, kuma ya umarci sojojin shi da su lalata komi da ke ƙasar, kuma ya ce musu da mutum ya miƙa wuya to gwara ya kashe kanshi. A karo na farko Hitler ya rasa mai zai ce ma kwamandojin shi, ya ringa shan ƙwayoyi domin shekarun su sun ja a wannan lokaci. Sannan ɗaya bayan ɗaya na hannun daman shi suka fara barin shi, ‘'yan kaɗan ne suka tsaya tare da shi, cikin su har da mai yi mai aiki wacce ta daɗe tana so ya aure ta amma ya ƙi yadda, sunanta Eva Braun. A gaban ‘'yan kaɗan ɗin da suka rage mishi suka ɗaura aure da wannan mata a 30 ga watan April shekara ta 1945. Karfe 3 na yamman ranar shi da ita suka shiga cikin gidan shi su kaɗai don su ɗauki rayuwarsu. Hitler ya ba Wani magani mai suna cyanide capsule. Sun yanke shawarar za su mutu tare. Eva ta sha wannan guba, shi kuma ya ɗauki bindigar shi mai suna Walther PPK ya harbe kanshi. Haka sanarwa ta fita, Adolf Hitler ya mutu wurin yaƙi. Suka ɓoye cewa kashe kanshi yayi. Cikin sati ɗaya Germany ta miƙa wuya, wato ta faɗi yaƙin. Yaƙin Adolf Hitler, wato yaƙin duniya na biyu, shine yaƙi mafi asarar rayuka a duniya. Hitler ya kafa babban tarihi, kuma abun mamaki, yawanci duk abin da zai aikata yakan sa a yi recording a bidiyo. Mutanen shi wasu suna mai kallon jarumi, wasu suna mai kallon shaidani, wanda ba za mu gama ba ba tare da bayyana yadda ya tsallake hare-hare kala-kala ba a lokacin mulkin nashi da ƙoƙarin yi mai juyin mulki kala-kala. Mutanen shi daga baya sun gane cewa hanyar da ya ɗauko ba ita ce hanyar samun 'yancin su ba. Sannan duka manya-manyan da suka riƙe manya-manyan mukami aka kama su, aka yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata a kotun babban birnin America. Kana kallon tashar Labaran Alajabi ne, inda muke kawo muku manya-manyan labaran da suka faru a duniya, wato documentaries cikin yaren Hausa. Yi subscribe idan baka yi ba, sannan a yi like, sai kuma a yi sharing wannan bidiyo. Akwai labarin wani yaro da ya gwabza a yaƙin duniya na biyu yayin da sojojin Hitler suka kai hari Rasha, inda suka kashe mutanen wani ƙauye, kuma yaron ya samu dama ya tsira daga sojojin na Germany, wato na Hitler. To ga labarin shi. Sannan ga cikakken labarin faɗan Palestine da Isra'ila, wanda bayan Adolf Hitler ya koro Yahudawa suka koma yankin na Palestine da Isra'ila, kuma suke rikici a koda yaushe da Palestine. To shi ma ga cikakken labarin. Na gode sosai da kallon wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. A huta lafiya.